Na farko sunana Ashabu Nafi'u, na fito daga Badarawa, Kaduna. Tambayar da nake so in ma fasto shine, da yawa daga cikin wasu malamai ba sa shiga cikin siyasa. To amma shi ɗan siyasa sai ya ga abin da malamin nan yake yi zai iya taimaka mai a wani gefe. To wannan malamin, idan wannan ɗan siyasa ya je kai mai goron gayyata ya zo ya taimaka mai a siyasan shi, zai iya amincewa ko kuma ba zai amince da wannan ansa gayyatan ba? Wannan shi ne tambaya na.
Muna godiya. Da so ne kamar mu haɗa tambayar kamar biyu domin a yi abin a gurguje. A ɓangaren mata akwai wani mai tambaya? Bismillah.
Ana Abubakar Ma'aji daga Kano. Tambayar da nake so ne wa fasto a bisa
Ko za ka ɗaga muryarka?
Tambayar da nake so ne wa fasto a bisa maganar da ya na cewa bai kamata malamai na kowanne ɓangare da na addinin Musulunci da na Kirista su shiga harkar siyasa ba. To shine, fasto, yanzu idan malamai ba su shiga siyasa ba, waɗanne mutane ne a yanzu suke jagorancinmu? Kuma sannan su malamai su suke da ilimin da ya kamata a ce in sun shiga siyasa sun kawo mana gyara. To amma yanzu a yanayin taɓarɓarewar nan, idan malamai ku ba ku shiga siyasa ba, waɗanne mutane ake so su jagorance mu? Assalamu alaikum.
Thank you very much.
Na gode da tambayoyin da aka yi min, kuma tambayoyi ne masu ma'ana. Wancan da ya fito daga Badarawa, dama na girma a Badarawa ne, don bari in fara da shi don shi ne ma ya fara tambaya. A gaskiyan magana guda ne. A cikin jawabin in kun ji ni sosai, na ce ya kamata malamai su zauna a matsayinsu na malamai, su zama masu ba da shawarwari, su koya wa 'yan siyasa yadda addini ya koyar akan shugabanci. Matsayinsu kenan. Na ce ko daga Alkur'ani ko daga cikin Bible, Allah ba zai doki matsayi guda biyu ya haɗa wa malami ba. In ya yi siyasa, wa zai malanta? Kun tuna wannan magana. Amma in ya tsaya a matsayinsa na malami, zai iya tsaga gaskiya, babu jin tsoro, babu ganin idon mutum, babu maganan bangaranci, domin addinin Musulunci, addinin Kiristanci ya ce a yawa kowa adalci a kowane mataki. Ba wai don ko addininka ɗaya da shi ba ko da ita. A ga kowa gaskiya don a mulki jama'a cikin adalci da gaskiya don a samu daidaito. In malami ya zauna, ai na ce dukanku ‘ya'yanmu ne, da sarakuna da masu mulkin ko 'yan siyasa. Talakawa duk ‘ya'yanmu ne. Na ce duka waɗannan da muke ganin suna da malamansu, suna da fastocinsu. Za su je a ba da shawara ne, a gaya musu ga yadda ya kamata a yi, don suna da ilimin addini. Duk wanda ke da ilimin addini ya san ilimin zaman duniya da shugabanci a kowane mataki. To in an same su yi wannan, to sun yi aikinsu daidai. Kuma na ce in ka yi aikin ka, kar ka yarda kuɗi ya shiga. Wani lokaci kuɗi ko jaraba ne ke shige mu, a zo mana a yaudare mu. Malamai nawa ne suke kuka yau? An ce suna neman shawara a taimake su akan siyasa don samu abin da suke nema. Amma yau sun fito su ma da kansu suna tuban ce da mun sani da ba mu wannan ba. Inda baka sa kanka ba, ka bar kaman ka bar aikin malanta ka shiga wai a yi gudu tare a tsira tare, a'a, ba ruwanka. Masu yin siyasan daban ne da kuma malanta. Siyasa ba malanta ba. To me ya kai mala cikin maganar siyasa? Bisa ga shi mai tambaya na biyu daga Kano. Ai kana jikokin Jaba ne, ranka ya daɗe. Kun bar kufai naku a ƙasar Jaba kun koma can. So ku jikokinmu ne. Abin da ke ƙunshi a ciki, magananka kam is technical, tambayanka is technical. In malamai ba su shiga siyasan, su wa su gyara abubuwan da suka lalace? Kusan dai, kusan tambayan a gefe guda kusan kamanceceniya da tsakaninsu.
akwai
Babu wuri, ban tsammani ko Alkur'ani ko Bible, Ubangiji Allah ya baiwa malamai dama su yi shugabanci a matsayinsu 'yan siyasa. Akwai tsarin shugabanci bisa ga koyarwar Alkur'ani irin ta Musulunci.
In ka bi abin da aka faɗa akan tsarin shugabanci irin ta Musulunci a Alkur'an da hadisan Manzon Allah, ba wani gibi tsakaninta da yadda aka tsara shugabanci addinin Kirista. There is priesthood and there's leadership from the secular and sacred. Suna tafiya tare ne. Dukka in ka koma ko lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi nan a duniya da su Yesu Almasihu, annabawa sukan gaya wa masu mulki ne. In ka duba duka kusan annabawa, ba wanda ya shiga maganar siyasa. Amma wanda suke mulki, suke shugabanci, akan aika su ce ga wurin da kuka kauce, ku yi haka. Ba a ce shi malami ya koma ya je ya zama ana yi da shi a matsayin siyasa akan menene, bayan da kai ne ka gaya mashi ga hanyar da zai bi. To in kai malami ka shiga, in ka kauce, waye zai gyara? Ai illolin ke da Allah baya so ai wannan. So we must be careful. Akwai wani saying na din ka ga mutane, if a professional fail, a novice cannot correct a professional. Malami da kusan kowane ilimi yana da ita, za a samu adilai a cikin jama'a wanda za su iya su yi mulki tsakanin masu tsoron Allah, su yi shugabanci irin ta gari. Annabi Dauda, Suleimanu, sarakuna ne, sai a aiki annabi ne je gaya musu gashi nan. Kamar Nathan, lokacin da Dauda ya yi abin da bai daidai ba, an aiki annabi ne je gaya mashi. Haka ma sauran sarakuna da su Saul, su Suleimanu, aka ce mishi a ga shi nan, ga shi nan. Mu ne za mu yi mu gani wurin da aka kuskure, aka kauce akan hanyar, sai mu gaya wa jama'a ko kuwa masu mulki a gyara daga nan. Sun san cewa muna da wannan daman da Allah ya bamu, shi yasa yau a nan kasan aka ce kada mu yi magana don abin ya kara lalacewa. Don da haka ni a matsayina kuma a daidai fahimta na, malamai su zauna a matsayinsu na malamai su koyar mutane yadda za su yi mulki bisa ga tsarin addinin Musulunci ko addinin Kiristanci domin a samu mafita. Amma in mai gyara ya shiga tekun lalaci, to waye ne zai ceci sauran? Shi yasa matsayina kenan kuma fahimta na kenan.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Asabe Muhammad Adams daga Integrity Plus Foundation. Pastor, barkanka da zuwa kuma muna godiya. Ina jin Pastor Buru, Pastor Buru, ina ganin ka TV, ban taba ganin ka ido da ido ba, yau shine na biyu. Wancan zuwa da kai a gurguje ka tafi, sai kuma yau. So muna yi maka godiya. Wasu Krista ma suna ikirari da cewa ai kai pastor musulmai ne.
Haka.
Tunda akan maganar da kake faɗa. Kuma ba damuwa, mu mun karɓe ka insha Allah. To tambayan da nake son yi maka, pastor, ni ma ina daga cikin 'yan siyasa dai a cikin kasanmu na Najeriya, kasanmu na gado. Kuma in mun je kamfe da su shugabanninmu haka, mukan ji wasu fastoci sukan magana cewa to in dai mu za mu tsaya da kafafuwanmu maka, in ka samu ka ga cocin nan ba ceiling, an buga kwano ne, in ka je za ka sa mana ceiling da sauransu. To gaya maka, har yanzu akwai wasu fastoci ma da suke kira na akan alkawalin ceiling nan, tun da ni ma na biyo tawaga din, ceiling nan ba sa musu ba har yau. To pastor, da Allah ko za ka yi kira ga wayannan ƙananan fastoci don su dawo cikin hankalinsu, su daina irin wannan abubuwa, don abin da yake kawo reni kenan. Da fata Allah zai kai ka gida lafiya.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Musa Bawa, Deputy Director, Finance and Administration, Kaduna State Government House. Ka san an ce duk iliminka in kana magana a guri dole ne a maka gyara. Akwai kuskuren da shi Pastor Buru ya yi, wanda a matsayin shi ne mai koyarwa, wanda is a role model ga jama'a, bai dace ba. Komi ɓacin ran da ya zo, bai dace ce zan ci kutuban. To wannan magana ne nake so in yi gyara, waɗanda suka ji su ma ya roƙi gafara a gabansu. Na gode.
To, a gurguje, pastor yana da uzuri, Allah ya saka da alkhairi. Kar ku manta, tun farko dama ya nemi afuwa, ya ce shi ba Bahaushe ba ne, ko ba haka ba? Amma bai karasa can ɗin ba. Muna fatan za mu gyara, pastor, saboda yanayin lokaci ɗin.
To, na gode. Ai Abokina ne. Gaskiya maganan guda ne. An rena malamai fiye da yadda ake tunani a kasan nan, kuma ni malami ne. Ban ci ladan dan kuturu ba bare mai aski. Amma in an ai mana hada, hada duka, to shi yasa na ji zafi na wannan maganan. Jama'a, ku yi haƙuri, amma in dai su ne, I owe them no apology. I'm sorry. Domin kima, no, I mean what I'm saying. Abin da ya faɗa abokina ne, na yadda. Ku yi haƙuri, amma in dai su sun tanka, saƙon da na ba da yan nan matsayi na kenan. I don't easily retract my statements. Ban tsokane su ba, ban taba zagi dan siyasa ba, kuma ban da niyyar zagi dan siyasa. But there are boundaries. When you cross them, I'm human. I was human before I became a pastor. And I don't compromise integrity for anything. Sorry, sorry, and sorry again. Mai ƙarfi sosai. Ina ji wanda suka kalli program da muka yi jiya kusan shekaru 5 zuwa 6 kenan, wani za su gan ban rufin church nawa ba. Kun san abin da ya sa ban rufin? Ban da kuɗi. And I want to tell you today, kuma duniya su ji. Akwai musulmai daban, daban-daban suka ce min za su rufe wannan, na ce a ku ƙyale. Akwai kristoci su ma sun ce ga yadda za su yi, na ce a ku ƙyale. Iya gani, iya ƙyale. A ranka ya daɗe, ka ji magana da wata nan matan ta faɗa yanzu akan fastoci wanda ya tambaya daga Kano. Ya je campaign ne ko ya je neman kuɗin silin? In kuma ya je campaign ne, in bai je wurin ba zai iya wannan magana? Shi abin da ya kai shi wurin ba da gaskiya ba ne. Akwai abin da ya kai shi, akwai su muradu yana so ya cimma. Abin tambaya a nan, in an zo an sa mashi silin, an rufe mashi ikkilisiya, ba sai abin da an gani dama yi da shi ba? To Allah ya sa kada kwaɗayin mu ya kai ga wannan matsayin da za mu ce a zo a yi mana wannan. Barin tambaye ku, kuɗin da ake doka ana bayar, ba harajin talakawa ake biya ba? Ba arzikin kasa don duka 'yan Najeriya ba? An doka an ba kai kaɗai don kai fasto. To wallahi ina kira ga fastoci, kamar yadda na faɗa daga baya lokacin kamfen na Goodluck, wai wani ya ce uban kuturu ya yi kaɗan, sai an kara musu, an kuwa kara musu, ya zama biliyan 7 suka raba. To ya waɗannan abubuwan ba za su faru a kasan nan ba? Kuma domin an karɓa din, ai mana kashin meme dankali, dukkanmu, ko kuwa cinikin goro ne ake cewa ko menene, haka aka yi mana malamai. No, we can't compromise that. Hajiya, in kin tambaye ni baki shawara, ku gaya mashi gaskiya. Ku gaya musu cewa kuɗin talakawa ne. Gaya musu kuɗin al'umma ne. Inda yana zaman shi a church, ya roki Allah. In Allah bai maka ba, wanda ya isa ya maka. Amma ba za a ɗauki dukiyar al'umma baya mutum ba. Eh, ganin damansa. Ni ban ce kada dan siyasa ya taimaki wani. A'a, ban ce. Amma na kawo misali. Na ce ban taɓa. Lokacin ya ji ina neman supplements, ya ce min a je a kawo list a kawo mashi. Ban sake koma gurin shi ba. Ban kuma ce mashi komai ba. Na tambaye shi. Ba da halin da zai bani? In kuwa na tambaya ba zai taimake ni ba? To mutunci madara ce, in ta zube ba ta kwaso. Ban goyi baya ba a ɗauki kuɗin jama'a a ba su. Wanda suke ikkilisiya su gyara abinsu. In kuma yana son kuɗi ne, roki Allah, Allah zai bashi. Ba gidan Allah ba? Ni ban goyi baya ba. Ban ce kada dan siyasa ya taimaki talaka ba, amma kada a wuce gona da iri.
Yanzu yana kira yana ce a ba da a tuna da wannan alkalin da aka yi. Ajiya yayi? Babana ya ce man ko ajiya wani lokaci kakan ba da ma in ka je ba ka samu ajiyan ba, ka yi haƙuri. Haka ma bashi, in ka samu da zai baka ka gode, in baka samu ba ka gode a Allah. Masu iya magana sun ce ko bakin kora mu ce Allah mun gode, don da haka ban goyi baya ba. In kuma sun sake tambaya ce wani pastor ya ba da shawara kuma a faɗi sunana, ban sa bakina a tulu ba. Allah shi yafe mana, Allah shi ba mu zaman lafiya.
Muna yi wa wato shugaban Kausain TV, wato Alhaji Nasir kenan, barka da shigowa cikin wannan ɗaki na taro. Alhaji Nasir, a madadin Salinga TV da kuma Salinga TV fans da dukkanin bakinmu, muna yi ma maraba da shigowa.